Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma yar Lele ta wallafa. Numfashi ya Shek ya sauke ya ce, ke ɗin ya ce ga wani hamshaki kuma mashahurin malami wanda ya amsa sunansa malami kuma limami wanda gaba ɗaya duniya ake matuƙar alfahari da shi. Ni kaina a gurinsa na yi karatu domin shi ɗin aminin abbina ne, kuma ɗan kasuwa ne, gefe ɗaya kuma hamshakin ɗan siyasa wanda ya gaji sarauta gaba da baya, sannan kuma gaba ɗaya duniya ake matuƙar girmamawa da jin maganarsa. Yana da mata ɗaya da ‘ya ƙwalli ɗaya kamar rai, yana da tarin dukiya mai yawa, wanda har hakan yasa ake neman ɗaukar ransa da ta iyalansa domin a gaji dukiyar. Makircin gidan sarauta da siyasa ne yasa yake matuƙar tsoron fita ko nan da can. Kuma shine ya raba shi da asalin gidan sarautarsu wanda a lokacin aka so a bashi sarki. Ƙalubale da kitimurmurar da aka yi ce ta sa ya tsallake masarautarsu ya fito waje. An sha yi masa tallar mata daban-daban, amma duk shi ba sa burge shi domin ya san ba don Allah suke son sa ba, don abin da Allah ya hore masa suke son sa. Hakan ya sa ya tsallaka ƙasa mai tsarki inda ya ci gaba da harkokinsa a can. Daga can kuma ya wuce Indiya inda a can ne ya haɗu da matarsa wato mahaifiyarki har suka yi aure. A lokacin ya manyanta sosai don zan iya shekaru 40. Haka suka ci gaba da rayuwarsu inda sai da suka yi shekara 17 da aure kafin Allah ya azarta su da samun haihuwa. A lokacin ne na amshi haihuwar, domin a lokacin ina amsa sunan cikakken likita sannan kuma cikakken malami. Tunda Allah ya sa na yi arba da ‘yar, Ubangiji ya jarabce ni da ƙaunarta, sai dai bayan na ɗauke ta na je na yi mata wasu aune-aune, na girgiza sosai da ciwon da na ga yana damunta. Daban abu na farko da na gani shine ciwon zuciya, wanda na san na gado ne don mahaifinta ma yana da shi. Bayan an ɗaura ta akan magungunan da suka dace aka ci gaba da kulawa da ita, duk kuma bayan sati ake zuwa ana duba mata lafiyar jikinta, wadda garkuwarta ta yi sanyi sosai. Bayan shekara ne kuma na daina aiki a asibitin na koma internal supervisor, ban cika zama guri ɗaya ba sai dai ƙasa da ƙasa. Sai dai lura da yayi ina ƙaunar ‘yar a kullum ko ban masa maganar ta ba sai yayi min maganar ta har ta fara magana. Lokaci bayan lokaci yakan kira ko mahaifiyarta ta kira ni a bata mu yi magana. Wata irin shakuwa da juna muka yi, ya zama na kullum sai mun ji muryar juna. Har lokacin kuma ba su je Najeriya ba, duk da wutar da ahalin mahaifinta suke hura masa akan ya je musu da ya ko ɗan dan ba su ma san kalar me aka haifa ba. Kamar ya san irin tuggun da suke shirya masa sai ya kasa zuwa, ya share da maganganunsu kawai, don ya san su ɗin mugaye ne, ya san za su iya yin dukkan wani abu don su ga bayansa. Don sau da dama sukan yi hakan, Allah ne kawai yake tsare shi. Lokacin da ‘yar Nahala ta cika shekaru 2, muka shirya zuwa Najeriya ne da shi, domin akwai wani abu da za mu gabatar mai muhimmanci sosai. Hakan ya sa su suka tafi daga can Indiya, ni kuma na tafi daga Saudiya. Akan za mu haɗu da shugaban ƙasar Najeriya wanda yake mulki a yanzu da mahaifina domin aminan juna ne. Ranar da na sauka a Najeriya su kuma kwanan su 2 a ranar. Ina sauka muka yi waya da shi akan zai je gidan ambasada shi ma. Bayan mun gama wayar aka ɗauko ni daga airport zuwa asibitin da yake nan cikin garin Abuja domin ganawa da likita na akan wani ciwo na musamman kuma na sirri da yake damuna. Bayan na gama ziyarar da na kai wa doctor na fito, na ga wata motar ambulance ta shigo cikin asibitin. Dan tsayawa na ina son ganin wanda za a fito da su daga cikin ambulance ɗin. Idanunsa da ya ja kamar hawaye za su fito daga ciki sun yi wani irin ruwa-ruwa ya limshe, yana ɗaura hannunsa akan goshinsa wanda kansa ke wani irin annamimin ciwo kamar zai tarwatse. Ya ce a lokacin abin da na gani ya so tarwatsa min tunanina. Domin mahaifinki da ya ce min gashin gidan ambasado na gani a kwance cikin jini an fito da shi, gefen kafaɗarsa yana ta fitar da jini alamar harbi, matarsa kuwa a goshi aka same ta. Shi ina da tabbacin zai iya rayuwa saboda kafaɗa ne, amma ita kam ina da yaƙinin ko sakan ɗaya bata ƙara daga inda aka harbe ta ba ta rasu. Sai kuma ke da kifewar motar ya haddasa sawa jijiyar ganinki ta samu matsala, lafiyar jinki ma ta samu matsala. Bayan an ceto rayuwarki ke da shi ne kuma ya umarce ni da cewa ni da doctor ɗin da muke kulawa da lafiyarki akan mu bayyana cewar Allah ya yi masa rasuwa shi da ahalinsa baki ɗaya. Sannan nan take ya zama waliyina, doctor kuma ya zama waliyinki, aka ɗaura mana aure, sannan ya damƙa min amanarki, ya kuma umarce ni da kar na bayyana wa kowa ko ke wace ce, domin maƙiyansa da suka so kashe ki Allah bai so ba, za su iya dawowa gare ki idan suka ji kina da rai.
Na kuma riƙe amanar, domin ko a cikin ahalina babu wanda na bayyana wa asalin ko ke wace ce don gudun matsala. Shi kuwa babu wanda ya san inda yake a yanzu sai ni, domin nakan je mu haɗu mu tattauna. Wannan shine takaitaccen tarihin ki Sawwama, ya faɗa ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Ita kuwa sai kallonsa take yi da hawaye cike da idanuwanta. Rike hannunsa ta yi cikin kuka ta ce, "Abi, ka kai ni gurin daɗi na don Allah, na gaji da gorin da ake yi min, na gaji, ina son na ga mahaifina na asali ni ma," ta faɗa tana jijjiga shi. Ware idanunsa ya yi cikin sanyin magana ya ce, "Kin yarda za ki ci gaba da zama da ni a matsayin mijinki abin alfaharinki? Kin yarda da ni a matsayin garkuwarki? Ki yarda da ni a matsayin mai kare miki haƙƙinki da ci gaba da kulawa da ke har ƙarshen rayuwarki. Ki ci gaba da zama da ni kamar yadda nake share miki hawaye tun kina ƙaramarki. Ki zauna akan kafaɗa ta ki yi kuka, ya zamana ni ne nan mai share miki hawayenki, kin ji? Na tabbatar ba za ki yi nadamar zama da ni ba. Zan mayar da ke sarauniya wadda za ta zama abar kwatance a duniya baki ɗaya." Da sauri ta ɗaga masa hannu, kanta a ƙasa ta fara cewa, "Ta ya zan fara zama da mariƙina kuma mahaifina a matsayin mijina? Ta ya zan karya alƙawarin da na yi wa waninka? Ba na ji ko na yarda da soyayyarka a matsayinka na mahaifina ya zamana ina baka kulawa da ta dace, domin ni akwai wani a cikin raina, akwai wanda ya raini soyayyarsa a zuciyata, akwai wanda na yi wa alƙawarin rayuwata da kulawa da ni. Na masa alƙawarin aure, ba zan iya karya alƙawarin da na yi masa ba na kasance tare da kai Abi, don Allah ka yafe min, ba dan bana son ka ba, domin a rayuwata babu abin da nake so fiye da kai. Ba ni da burin da ya wuce na auri miji mai kwatankwacin halayyarka da komai naka. Har nakan ce wata ranar ina ma a ce kai ba mahaifina ba ne. Da duk hanyar da zan bi domin mallakar ka zan bi, amma ni ba zan iya auren ka na yi zaman aure da kai ba a matsayin mahaifina, domin ni kallon uba nake maka, kuma har abada ba zan taɓa daina yi maka wannan kallon ba. Ba kuma zan daina ce maka mahaifina ba, ka yafe min Abi." Ta faɗa tana miƙewa, fuskar ta jage-jage da hawaye, idanunta na rufe take tafiya, dan bata taɓa kuka irin na kwana biyun nan ba, wanda ya sa ko gani ba ta yi sosai, idanunta dishi-dishi take gani, har ji take yi kamar za su samu matsala, sai wani zuzzuz suke mata. Da tattawa bango ta fita daga cikin ɗakin, tana fita juwa ta fara ɗibar ta, bata ankare ba ta ji ta a ƙasa. Ƙarar faɗuwar abu ya ji, da sauri ya miƙe ya nufo falon. A yashe ya ganta a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya farta kenan yana mai yin kanta da wani irin sauri. Da sauri ya ɗauke ta yi waje da ita. Tun daga cikin falon sa yake kiran sunan Zain Malik da ƙarfi. Abin da duk ya tsorata gaba ɗaya 'yan cikin gidan suka fito da gudu. "Hamma lafiya?" Ya faɗa yana kallon Sawwama da take hannunsa. Wani kallo ya yi masa tare da cewa, "Kana ganin ta a hannuna har ma zaka tambayi lafiya? Mota zaka ɗauko." Ya faɗa yana yin waje da sauri. Kasancewar kiɗin motar na hannunsa ya sa ya bi bayansa da sauri. "Wani asibiti za mu je?" Ya faɗa yana hawa kan titi sosai. "Mafi kusa," ya faɗa yana kallon fuskarta. Hannayensa ya haɗa da fuskarta, ya zamana ya tallafo gefe da gefen fuskarta ta. Ya tsare ta da idanuwansa masu tsananin haske sosai, har suka ƙarasa asibitin bai ɗago ba. Dan gani yake yi Zain Malik san baya sauri. Suna ƙarasawa ko fakin bai jira ya gyara ba ya saɓe ta yi ciki da ita. Yana ta faman kiran doctor. Kafin doctor ɗin ma ta zo, shi ya shiga ɗakin da za a yi treating ɗinta. A nan ne ya tarar da doctor ɗin da kuma nurses, da alamu wasu suka gama bawa taimakon gaggawa. Shimfiɗe ta yayi akan gadon marasa lafiya, da kansa ya fara duba ta kafin doctor da nurses su taho, su fara taimaka masa. Shi ne ƙarfin gaba ɗaya aikin, ba su sha wahala sosai ba suka samu damar dawo mata da numfashinta. Sauran aikin kuma suka bar masa, shi ne ya sa mata drip da sauran allurorin da suka kamata a yi mata. Bayan ya gama ne ya zauna a gefenta, ya riƙe hannunta yana kallonta. Sai lokacin ne aka ba wa Zain da yake waje damar shiga cikin ɗakin. "Ya mai jikin?" ya faɗa yana kallon fuskarta. A hankali ya jinjina kansa alamun da sauƙi. Sun daɗe sosai a gurin kafin Zain ya ce, "Bari na je Hamma, da safe sai na dawo," ya faɗa yana kallonsa. "Sai da safe," shi ma ya faɗa ba tare da ya juyo ya kalle shi ba. "Ka samo mana kayan amfani saboda safiya," ya faɗa ba tare da ya kalle shi ba. Jinjina kansa shi ma ya bai juyo ba kawai ya fice. Hannunta ya riƙe cikin karaya da damuwa. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Why, why Nahala, dan me zaki yi min haka? Kin san tun lokacin da nake dakon soyayyar ki kuwa? Kin san adadin ƙaunar da nake miki? Dan me zaki yanke wa kanki wannan hukuncin? Ina da yaƙinin babu namijin da zai baki kulawar da zan baki. Zan ƙaunace ki har ƙarshen rayuwata. Zan baki fansar raina. Zan kula da ke kamar ƙwai. Ba zan taɓa bari ki yi kuka ba. Zan kula da ke fiye da tunanin mai tunani." Ya faɗa yana kifa kansa a jikin gadon da take kwance. Hannunsa aka ɗan girgiza ya ɗago, idanu biyu suka yi da juna. Limshe idanunta ta yi ta ce, "Ruwa," da sauri ya miƙe ya fita.
Bai daɗe sosai ba ya dawo da kwalbar ruwa. Ya buɗe murfin ya sanya robar a bakinta wanda suka bushe, sai ta sha ruwan sosai kafin ta zame bakinta. Yatsunsa ya ɗaura a kan labbanta ya fara shafawa a hankali. Cikin sauri ta mayar da idanunta ta limshe. Idanunta ne suka fara zubar da hawaye. Ya ce, "Me yasa zaki zubar da hawayenki? Duk a kaina kike wannan kukan? Ba kya so na ko? Kin tsane ni ko?" Da sauri ta juya kanta ba tare ta bari ya ƙara wata maganar ba. Fahimtar ba ta son yana mata magana yasa ya tsuke bakinsa. Daren ranar yanda suka ga rana haka suka ga dare. Ita dai tashin hankali da rashin natsuwar hankali ne suka hana ta bacci. Shi kuwa fargaba ce da tsinkewar zuciya yake fama da ita. Washe gari ko da suka tashi babu wanda ya wani magana, kowa harkokinsa yake yi, yana son ya yi mata magana, amma lura da yanda ba ta so ya sa ya ƙyale ta, don a duniyar nan yanzu babu abin da ya tsana irin ya garanta ya ɓaci, sai lallaɓa ta yake yi kamar ƙwai, yana nan nan da ita. Ita kuwa ganin haka yasa take ta botsarewa tana lalata. Satinta ɗaya aka sallame ta, har kuma lokacin cikin tausar zuciyarta yake akan ta aminta da aurensa. Ita kuwa ta buga ƙasa ta haɗe gabas da yamma, kudu da arewa, ta ce babu wannan maganar. Ita har gobe ubanta ne, kuma babu yanda za a yi uba ya auri ɗiyarsa. Haka suka dawo gida, zuwa lokacin babu wanda bai san alaƙar take tsakaninsu ba a cikin ahalin Yashehi, wacce a yanzu ta koma Nahala. Zaune take tana latsa waya, duk abubuwan duniya sun bi sun dame ta, duk da tana samun kulawa a gurin Jahan ɗinta, amma hankalinta baya kwanciya. Sai ta yi ta jin tsinkewar zuciya da fargaba, ji take kamar za ta rasa wani abu ko za ta samu wani abu. Ƙaran motarsa ta ji ta ɗan dakata da latsa wayar, jin ƙamshin turarensa ya sa ta miƙe da sauri, yana kawo kai cikin falon tana miƙewa, da sauri ta wuce falonta, yana kallon lokacin da ta shige ciki, girgiza kansa yayi ba tare da yayi magana ba ya wuce bedroom ɗinsa. Da sauri ta buga ƙofar bedroom ɗinta ta shige. Zaune ta samu Amatullah a gaban madubi tana fesa turare. Ajiye turaren ta yi da cewa, "Lafiya kuwa?" Shiru ta yi ba tare ta amsa mata ba. Ganin haka yasa ta yi shiru ita ma da bakinta ba tare ta ƙara ce mata komai ba. Sai kusan magariba ta fito daga bedroom ɗin ta fesa wankan wani hamshakin material yellow da shi wanda ya saje da fatar jikinta. Ta yi ɗaurin nan mai hawa-hawa da ya zauna ɗas a kanta. Ta yi kyau sosai, ta koma kamar baƙuwar Balarabiya. Sai ƙamshin da ke tashi a jikinta, ga takalminta flat mai kyau, sai cingom da ta sanya a bakinta mai ƙamshin apple. Tana fitowa ta hange sa akan dining, da sauri Umma Jakadiya ta ce, "Yau wani hala, zo ki kai wa ya shehi abincinsa, yau yayi azumi. Ga kuma abin buɗe bakinsa sai yanzu aka gama." Ta faɗa tana tunkaro ta, kamar ta kurma ihu haka ta miƙe. Miƙa mata tire ɗin ta yi ta karɓa ta wuce. Cikin nutsuwa ta tura ƙofar falon ta shiga da sallama, daga can cikin falon aka amsa mata. Cikin wata iriyar murya mai sanyi da daɗi sosai, wadda har sai da ta ji gabanta ya faɗi. Har cikin falon ta ƙarasa ta ajiye tire ɗin a gabansa, ba tare ta yi magana ba. Ta yunƙura za ta miƙe ta fita ba tare ta yi masa magana ba, ya sa hannu ya jawo ta. Da sauri ta saki ɗan ihu idanunta a limshe. Ajiyar zuciya ta yi lokacin da ta ji ta sauka akan jikinsa. A hankali ya ɗaura yatsunsa akan labbanta ya fara zagayewa. Cikin nutsuwa ya ƙura mata idanu, yana kallon yadda ta ƙara wani kyau. Ji yake kamar ya sumbaci labbanta. Bai san lokacin da ya biye abin da zuciyarsa ke ayyana masa ba, sai da ya tsinci labbansa akan nata. Sai da hakan ya faru kafin ta farga da abin da ya faru, sai kuma ya tsinci kansa da kasa cire labban nasa. Ita ma wani bambara kwai ta ji, bata ankare ba ta ji ya ja labban nata. Cikin matuƙar zallar rashin sabo da kuma ɗarɗar take zara idanuwanta, hawaye masu wani irin zafi suna zuba daga idanuwanta, zuciyarta na wani irin lugudan bugawa, jikinta sai kyarma yake yi. Rashin sabo da rashin sani, fargaba da tashin hankali da tsinkewar zuciya ne suka sanya ta rintsa idanuwanta, ta ma kasa buɗewa, sai hawaye ne da suke zubowa daga cikinsu. Hawayenta da suke ƙara gudu akan fuskarta ne suka ankarar da shi abin da yake aikatawa. Da sauri ya raba jikinsa da nata, ya matsa gefe yana mai saita yanayinsa. Ai da mugun sauri jikinta na wata azababbiyar rawa. Ta miƙe ta fice daga ɗakin, kanta ko ɗan kwali babu, ga ido jage-jage da hawaye. Tozalin da ta sa ma gaba ɗaya ya zazzago mata akan fuska, a hargitse ta fito falo. Duk wanda ya ga yanda ta fito ya san bata da cikakken hayyacinta, da idanu kawai suka bi ta, amma babu wanda ya iya cewa uffan. Ita bata ma lura da su ba, ta wuce tana haɗa hanya, ƙafarta na bugun ɗaya. Da sauri ta shige cikin ɗaki ta sanya ki ta kulle ta faɗa kan gado ta rumtsa idanuwanta da ƙarfi. Juyi ta shiga yi a kan gadon da ta rufe ido sai ta buɗe. Gaba ɗaya abin da ya mata ya dagula mata lissafi. Wani iri take ji a cikin ranta. Duk tsoro ya gama kama ta. Gani take yi kamar zai biyo ta har nan ya ci gaba da abin da yake so.
Gaba ɗaya ranar kasa bacci ta yi, da ta juya sai ta ga ya shehi a cikin idanuwanta. Gashi har yau harshen ta nauyi yake mata da yin addu'a, sai mutsutsuka idanu take tana birgima akan gado. Tunda sassafe ta tashi idan bata wani samu bacci mai yawa ba, falon ƙasa ta fito, jin yar hayaniya da buruntu a kicin yasa ta nufi kicin ɗin, da sallama ta shiga. Amsa mata suka yi daga ciki, Amatullah da Amatul Rahman, sai Umma Jakadiya da Ayyana ne a kicin ɗin suna kiciniyar haɗa breakfast. Cikin nutsuwa ta shiga kicin ɗin ta fara taimaka musu da 'yan abubuwan da ba a rasa ba. Abin da tun dawata daga Oxford bata yi ba kenan, sai guraren 8 suka fito daga kicin ɗin bayan sun kammala dukkan abin da za su yi sun kai dining. Wucewa suka yi bedrooms ɗinsu suka yi wanka, suka shirya suka sake fitowa. Ita ma da yanzu ta fara sanya kayan Hausawa sosai a jikinta, saboda zaman a nan cikin gidan sarautar ya koya mata. Ta sanya tufafinta masu kyau, ta fesa turare, ta ɗan sanya man leɓe kaɗan, sannan ta ɗauki flat shoe ta sanya ta fito hannunta riƙe da ɗan kwalinta da ya kasa ɗauruwa. Sai dai ta yi fakin gashin kanta da ta lelaye shi da mayamayan gyaran gashi da turarukan kai, sai zuba ƙamshi yake yi. Haka ta fara sakowa daga sama ɗan kwalin a hannunta, tana tafiya sautin takalminta yana ba da sauti. Duk juyowa suka yi suna kallonta, ta yi kyau sosai kamar tauraruwa a cikin taurari. Sai wani haske da sheƙi da walwali kawai take yi, ga wani irin ƙamshi mai tsuma zuciya. You look so good, Aunty Nahala. Su Amatullah da Amatul Rahman suka haɗa baki suka faɗa, ta gefen idanu ta ɗan kalle su bata ce komai ba, don ba ta son antin da suke kiranta da shi. Duk sai ta ji wani bambarakwai, ta ji kamar ta fita daga cikin su ne. Kujera ta ja ta zauna cike da kamala, cikin sanyi ta ce, "Good morning Ayyana, good morning Granny, Uncle Zain, Uncle Abdul, Uncle Sayyid." Ta faɗa a tare, murmushi suka yi mata kafin su ce, "Kin tashi lafiya?" Nan nauyin numfashi ta ɗan fesar a hankali ta furta, "Alhamdulillah." Ta faɗa ba tare ta ƙara cewa komai ba. Ƙarar takunsa ne ya sa duk suka ɗaga kawunansu suka zuba wa saman kallo. Ƙamshin turarensa mai daɗi da sanyaya zuciya ya fara yi musu sallama kafin su yi tozali da kyakkyawar fuskarsa da ta ɗan faɗa kaɗan alamun ba shi da cikakkiyar lafiyarsa. Sai dai ya yi wani irin haske, fuskarsa sai ƙyalle take yi. Taban sallarsa da yake raɗau baƙiƙirin sai wani fitar da annuri yake yi. As usual yana sanye da kaftan jallabiya fara, sai alkyabbarsa baƙa mai ɗigo-ɗigon gold a jiki sai sheƙi take yi, sai rawaninsa da ya zauna ɗas a kansa. Cike da izza da tsananin mulki tare takama yake tafiya. Yana tafiya yana baza babbar alkyabbarsa saboda baya son kowa ya gane yanayin da yake ciki. Hakan yasa yake ta faman babbaza ta. "Ga breakfast ɗinka," Ayyana ta faɗa cikin tsananin kulawa da tausayawa halin da ɗan uwan nata ke ciki. Na soyayyar ya mace da yake mugun wahalar da shi. Jujjuya kansa ya ɗanyi kafin ya ce, "Inni sa'im." Ya faɗa ba tare da ya ƙara cewa ba. Tsuke ɗan ƙaramin bakinsa yayi gaba ba tare da ya tsaya ba. Ta ƙasan ido ta ɗan kalle shi cike da mamaki, wanda dukkaninsu 'yan cikin falon ma kallon mamaki suke bin sa da shi. Dan sun san yau ba Alhamis ba, ba kuma Litinin ba ce, Juma'a ce, amma kuma yake cewa yana azumi. Bayan ya san da sanin ba a yin azumin nafila a ranar Juma'a, sai dai kuma sitta Shawwal idan ka fara ya riski ranar. To dai na ɗaya shi ba azumin farilla ba, ba kuma sitta Shawwal ɗin ba, amma yake azumi ranar Juma'a, ba su da mai amsa musu tilin tambayoyinsu. Hakan ya tilasta musu barin abin da yake damunsu a cikin zuciyoyinsu. Breakfast ɗinsu suka ci gaba da yi, sai dai ita ta kasa samun sukunin zuciyarta. Sai ya kasance abincin ma ta kasa cinsa cikin walwala da nutsuwa. Hakan ya sa bata wani ci ba ta tashi ta bar gurin. Bayan kowa ya gama ne suka dawo falo gaba ɗayansu suna kallo. Zama kusa da ita Ahmad suka yi cikin kulawa suka ce, "Antin Uncle Muhammad fa sai shirin zuwa Umara azumi suke yi. Ta ce min yau bai fi saura sati 2 su tafi ba. Saƙonmu za ta ba wa Uncle Malik ya taho mana da shi idan ya je." Ɗan kallonta Ayyana ta yi kafin ta ce, "Ni kam dai watan nan ya ɓata min lissafi, wai yau nawa ga wata ne?" Ta faɗa tana duban su duka. "Dudu dufa yau saura kwana 2 ya ƙare, sai kuma Ramadan." Zain Malik ya faɗa yana kallon wayarsa, "Kwanci tashi asaran mai rai, yau gashi har shekara ta zagayo. Allah Ubangiji ya sa mu dace." Gaba ɗaya suka amsa da amin, don su ma gaba ɗaya shekarar ta yi musu sauran zagayowa. Haka suka ci gaba da fira jefi-jefi, takan sa musu baki a hirar, wani abun kuma sai dai ta yi shiru, musamman idan aka taɓa ɓangaren Malik sai dai ta kawar da kanta. Suna zaune a nan suka jiyo rabka kiran sallar Juma'ar Malik wanda yake yi a cikin masallacin masarautar. Da ƙarfi ta limshe idanuwanta, tsigar jikinta na wani irin tashi, tuni jikinta ya fara rawa. Ta wani ƙanƙame jikinta, tana jin dukkan wata kafar gashinta da take cikin jikinta tana buɗewa. Idanuwanta ne suka yi jajir, jikinta sai rawa yake yi, tuni hawaye suka ciccika mata idanu kamar za ta yi kuka. Ƙara kiran sallar da yayi ne yasa ta fashewa da wani irin kuka mai azababban ƙarfi, wanda da ka ji muryar ka san.
San ba tata bace. Cikin sauri duk suka kalle ta. Take suka gano abin da yake damunta. Miƙewa ta yi gadan-gadan ta yo hanyar waje za ta fice da hawaye shaɓe-shaɓe a kan fuskarta. Ga kuma kanta da ko arzikin mayafi bai samu ba. Kafin su ankare ta yi wajen masarauta da wani irin gudu sosai kamar za ta tashi sama. Da kaga irin gudun ka san mace mai kai ɗaya ba za ta aikata hakan ba, sai sharrin mutanen ɓoye ko kuma wani babban al'amarin. Kasantuwarsu na manyan baƙaƙen jinnu ya sa duk inda ta bi in dai akwai mai gawartattu sai sun taka. Daidai ta nufo hanyar site ɗin Jadda. Safara jikar Jadda 'yar Lamurɗe ita ma ta fito da nata gudun, haɗewa suka yi suka gwamutsu. Faɗa ne ya kaure tsakaninsu, babu wanda ya nemi rabawa domin faɗan ba nasu ba ne, sannan kuma faɗa ne da aka fi ƙarfinsu sai dai a kalla daga nesa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Ulale.
Da kimi aure a gida na ya zamkin tari.
Zaman amana aka so ga masoyi.